Idan ka raina inda kake, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Khairat ƙaddara ce, wacce na kasa tantance fara ce ko baƙa. Abin da na sani gwagwarmaya ne mai zafi wanda cin galaba a ciki sai an dage da addu'a da kuma haƙuri. Khairat, ya aka yi hakan ya faru da ni? Mai ke shirin faruwa da ni? A tunanina ban raina inda nake ba, domin ina baiwa gonakina shuka da wadataccen ruwa daidai gwargwado. Sai ga shi wata ƙaddara wacce Allah kaɗai ya san me za ta zame min gobe, tana neman ɗauke min natsuwana. Khairat, ki taya ni da addu'a. Abin da nake ciki Allah ya bani mafita, domin ni ba kowa ba ne a gaban wannan ƙaddarar. Nakan kasance sauna sususu wawa marar tunani marar amfani, ba ni da zaɓi. Nakan rasa duniya nake ko a ƙiyama. Ki taya ni da addu'a na fi ƙarfin hakan, Khairat. Maganganun mijinta sun saka ta a halin tunani. Khairat ta kasance mai sanyin hali ba kamar Humaira ba, ta kasance mai sauƙaƙa abu. Hakan ya saka ta sauke ajiyar zuciya domin sai tunaninta ya bata cewar ko kan harkar kasuwancinsa ne, ta tabbata baya son ta zurfafa shi ya saka ya bata abin a dunƙule. Hakan ya saka ta jimƙe hannunsa da ke kan ƙirjinsa da nata hannun ta ce, "Bawa baya tsallake ƙaddararsa, duk iya dubararka sai ta riske ka. Ƙaddara abu ce da Allah yake ƙaddarto wa bawansa. Kowane bawa da irin jarabawar rayuwarsa. Fatanmu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon cinye jarabawar rayuwarmu, ya ƙaddarta mana farar ƙaddara uban masu gida." Bai kuma furta mata komai ba, ya lumshe idanuwansa ya shiga addu'ar Allah ya sanya masa abin da ke shirin kunno masa ko ma ya ce ya kunno masa. Tun da ta zauna a kafteriyar nan ba ta furta kalma ɗaya ƙwaƙƙwara ba, idanuwanta na kallon waje guda tana tunani. Abin da ya fi tsaya mata a rai shi ne, duk wannan wahalar da suke sha daman Aisha don kawai ta mallaki wannan mutumin ne, daman ba don su tallafa wa rayuwar iyayensu ba ne? To amma Aisha tana da hankali kuwa? Mai yasa take wasu abubuwan? Yaushe namiji ko da ɗan gwal ne zai ɗaga hannu ya wanka mata mari, amma wai ta furta kalmar cewa wai ai ya lura da ita. Irin yadda maza dai ke bin 'yan mata har su amince musu da soyayya take son yi, abin nan yana ɗaga mata hankali. Soyayyar nan da Aisha ke yi wa wannan bawan Allah tana ɗaga mata hankali, domin kuwa irin wannan lamari yana iya kai ta ga halaka. Hajiya, lafiya kuwa? Salif, saurayin da ke kula da harkar kafteriyar, wanda duk wani abu sai ya biyo ta hannunsa kafin ya je wajen masu girkawa da sauransu. Salif saurayi ne mai ilimi, musulmi ne da ya karanci fannin kicin ya fito chef. Salif yana da mutunci, ba shi da raina mutum, sannan akwai addini. Salif shi ke riƙe da gidansu, saurayi ne bai taɓa aure ba. Allah ya taimake shi ya samu wannan aiki a wajen uban masu gida. Firgigit ta dawo a duniyar mutane ta yi saurin ɗan jan kujerarta baya domin sai ta ga kamar ya ɗan matso kusa da ita sosai. Salif ya ce, "Sorry, ai mun tsorata ne domin na jima ina magana baki motsa ba." Rauda bata iya ce masa komai ba sai ajiyar zuciya da ta sauke, ta kawar da kanta. Menu na abubuwan da suke da a wajen ya miƙo mata. Kalolin abinci ne wanda a cikinsu Lipton kawai ake yi kyauta, amma duka sauran kuɗaɗe ne, domin ko cappuccino sai ka biya 1000. Sai a wannan lokacin ƙamshin wajen ya fara buso mata, sai a sannan ta ji wani irin sanyi na AC na ratsa ƙashi da ɓargonta. Da sauri ta ɗago kanta wajen da ke hasko wajen, nan ta fahimci inda ta sanyo ƙafa. Tunani ta afka, ita dai a jakarta ₦500 ce, wacce za su caccabta kuɗin yau da na gobe ne kowa da nasa a jaka, domin idan bas ne bakin danja ake ajiye su. Ɗago da kanta ta yi ta kalli ruwan awa da aka ajiye mata, wanda haka ake yi idan dai ka shiga wajen nan to za a yi maka kyautar ruwa masu sanyin ni'ima. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Excuse me please," ta faɗa tana miƙewa don barin wajen. Murmushi ya yi a yanda ya fahimta tana cikin matsi ne, sai ya murmushi kawai ya bi ta da kallo har ta fice. Haka kawai ya tsinci kansa a cikin nishaɗi na wannan ɗan lokacin da ya kalli wannan baiwar Allah. Yau tafiyar kowa tasa ya yi. Tana zuwa gida wanka ta yi domin tana cikin fashin sallah. Ta zauna ta ɗauki littafin Hausa mai suna Neman na Kaina. Tana jin daɗin yadda ta cikin littafin ke neman halalinta ba tare da ta kauce hanya ba. Raudar na ciki ne? Muryar mamansu ta katse mata karatun ta amsa tana faɗin, Eh Mama, ga ni, na zo ne? Shigowa ta yi tana faɗin a'a. Zama ta yi gefen Rauda ta karɓi littafin hannunta ta maida dubanta wajen Rauda, wacce ita ma ta tattaro hankalinta wajen mahaifiyar nata. Nana Maryam ta ce, Raudat, wai ya haka nake jin shiru haka? Ita Aisha idan na yi magana sai ta nuna ai ita ga wanda take jira, ke kuwa shiru ba kawai ba magana. Rauda ta lumshe idanuwanta ba ta ce komai ba. Mamanta ta ci gaba da faɗin, ni na rasa mai ke damun ki haka. Me kika rasa na 'ya mace? Amma na kasa samun wanda zai fito ya ce yana son ki da aure, ko dai ke kike korar su? Ajiyar zuciya Rauda ta sauke a hankali ta ce, Mama, amma ai ina da manema ko? Nana Maryam ta ce, ke da Allah kar ki kawo min wannan zancen, su waye maneman naki? Daga mai bayar da hayar kura sai malamin firamare, sai mai kanti. Ke kina tunanin zan amince da wannan shirmen ne? Ko ɗaya, wannan ba abin duba ba ne. Don haka ki yi zuciya irin na 'yar uwarki ki zaƙulo min wani alhajin ni ma, nan da 'yan kwanaki na zama uwar hajiyoyi. Rauda kasa furta wata kalma ta yi domin abin ya girmami tunaninta. Mahaifiyarta ta miƙe ta fita. Har ta tafi ta dawo ta ɗage kan labulen ƙofar ɗakin nasu ta ce, sai dai kar ku manta daga ke har yayarki abin da ba na gajiya da maimaita muku. Duk wacce ta amince da ɗa namiji ba da aure ba ban yafe mata ba. Tana gama faɗa ta fice. Rauda ta yi murmushi mai ƙuna ta gyara shimfiɗar katifarta ta kwanta, ta daina karatun nobel ɗin, domin ta daina jin daɗinsa. Washegari, a makare Rauda ta farka tana mamakin barcin da ta kwasa. Tana duba agogo ta ga 7:24. Cike da mamaki ta kai dubanta wajen Aisha, sai dai wayan ba ta nan. Sai a lokacin hancinta ya jiyo mata ƙanshin turarenta, sannan wajen kayan kwalliyarta ta cakula su. Ajiyar zuciya ta kuma saukewa a ranta ta ce, kenan anty tafiya ta yi ta bar ni. Miƙewa ta yi cikin hanzari ta shiga wanka. Tana fitowa ta zauna ta shafa mai ta ɗan murza farar hoda. Ta shafa man leɓe ta fito tana ɗan gaggawa, ta gaisar da iyayenta ta fice. A lokacin har 8 saura kaɗan. Tana fita ta ga Abdulrahman. Cike da mamakin ganinsa take gaisar da shi. Ta yi mamaki ne domin ita ba ta yi masa kwatancen gidansu ba. Ya sha farin yadinsa, ya kafa hula baƙa da takalmi baƙi. Ba laifi ya fito domin kuwa sutura ita ce mutum. Tana gama gaishe da shi ta miƙe da niyyar tafiya. Da sauri ya ce, a'a Rauda, sauri kike haka? Rauda ta ce, i wallahi ka yi haƙuri ina sauri ne na tafi don kar na yi latti da yawa. Da sauri ya hau mashin ɗinsa da ya sha wanki ya ce, ki yi haƙuri na kai ki mana Hajiya Rauda. Kin ga a hanya sai mu tattauna. Domin kuwa na sha wahala sosai kafin na samu na zo wajen nan, don na kai sati 3 ina zuwa jami'a da ƙyar aminiyar antinmu Aisha ta yi min kwatancen gidan. Rauda ta ce, ayya, haka, amma ka yi haƙuri zuwa wani lokacin za mu zauna, amma yanzu gaggawar dai nake kuma ka ga ba zan hau mashin ɗinka haka kawai ana kallo na ba. Murmushi ya yana ƙoƙarin ci gaba da zuba ta yi gaba abinta. Sauri take zubawa cikin doguwar rigar ta ja, ta yane kanta da mayafin rigar baƙi, 'yar fas ɗinta baƙa sai takalminta irin takalmin robar nan baƙi shar da ita. Domin sutura komai arharta takan yi wa jikin Rauda kyau ne, domin ƙirarta sai dai a ce masha Allah. Mai adaidaita ta kai huɗu ta tsayar kowacce sai dai a ce mata ai ba za su kai ta a 200 ba. Ƙara saurin tafiyar nata ta yi ta ƙaraso wajen titi ta tari bas ta shige. Abinka da bas sai da aka ɗauki lokaci kafin aka ajiye ta bakin titi. Tunanin tafiyar ta yi ta dubi kuɗin hannunta. Har ta yi niyyar yin tafiyarta da ƙafa wani abin ya ce mata, kin ga Rauda, ki bi aikin nan naki a sannu, kar ki ɓalle shi. Domin kuwa a jiya kun yi laifi kar ki ƙara a kan wanda yayarki ta aikata. Idanuwanta ta rufe ta tsayar da ɗan acaɓa ₦50 ya ce zai kai ta. Don haka ta haye ya tayar ya kwashe ta da mugun gudu. Yana zuwa bakin ma'aikatar ya ja ya tsaya. Ta je sauka ƙafarta ta ɗan gurɗe hakan ya sa ta yi saurin dafe kafaɗarsa ta hagu tana ambaton sunan Allah. Shi ma ya yi tunanin faɗuwa za ta yi, don haka ya ɗan taro ta kaɗan yana faɗin sannu. A hankali dai Hajiya kar ki je ki ji ciwo. Kamar daga sama idanuwansa suka sauka a wannan abin, domin tun da ta zo ya zauna gaban CCTV ya tsira wa kyamara ido, yana mamakin yadda aka yi bai gansu ba. Yana nan ya ga shigowar ɗaya banda ɗaya.
Hankalinsa dai bai kwanta ba, yana tsoron kar a je ita ma aikin ta zo bari, don haka ya haɗe fuska ya ƙi ba ta damar ganinsa. Ko fita bai yi ba don kar ta haɗu da shi ta gabatar masa da takardar barin aiki. Yana zaune ne yana duba lokaci yana kallon wajen zaman kowacce. Ɗayar na nan ɗayar ba ta zo ba. Kamar daga sama idanuwansa suka sauka akan abin da ya faru. Kansa ne ya sara masa, nan da nan zufa ta karyo masa mai zafin gaske. Ji ya yi jikinsa ya fara ɓari. Ƙwaƙwalwarsa tamkar ana yaƙuna masa ita ne. Miƙewa ya da wani irin ƙarfi ya cire hiramin kansa ya wurgi da shi ya fara mutsutsuke ido. Numfashinsa ya fara sama yana ƙasa, sakamakon ɓacin rai da sabon yanayin da yakan tsinci kansa a ciki idan ya shafe ta. Samir da ya kira tun fitowarsa ya shaida masa ya samu shiga bisa jagorar Aisha da ta yi masa jagora. Suna shigowa suka yi tozali da Sudais a cikin wannan yanayi. A tare suka nufe shi. Samir na salati yana sanar da Ubangiji. Aisha kuwa ta fashe da kuka ta ja ta tsaya jikinta na ɓari na ganin halin da muradin zuciyarta yake a ciki. Da ƙyar Samir ya samu ya tallabo shi, still jikinsa na ɓarin ya kawo shi saman doguwar kujera. Ya kwantar ya kama takalmansa sau ciki ya cire masa ya bar masa safar. Ya saka hannu da sauri yana lalubo waya yana ƙoƙarin kiran likita. Hannunsa na mugun ɓari ya ɗago jajayen idanuwansa ya sauke a kan Samir da ke kusa da Aisha, wacce ke kuka bilhaƙƙi, tamkar iyayenta ne suka mutu. Murya na rarrabewa ya ce, "Samir, mata ce." Cike da tashin hankali Samir ya juyo wajen Aisha ya ce, "Ki kira min lambar likita please." Shi kuwa ya shiga yi masa fifita duk da irin sanyin AC ɗin da ke ofis ɗin. Tana kiran likitan ba a ɗauki lokaci ba sai ga shi da wata nurse riƙe da akwatin kayan aikin nasa sun shigo. Suna shigowa suka buƙaci su ba su guri, don haka Aisha da Samir suka fito. Suna fitowa Aisha ta nufi ofis ɗinta. Daidai Rauda ta biyo ta su shirya, don kuwa idan ta biye wa Aisha sai su yi ta fushi haka. Tana shigowa corridor ɗinsu ta hango Aisha na tsaye tana kuka tun ƙarfinta. Zuciyarta ne ta buga. Ta ɗaga ƙafarta da sauri ta ƙarasa wajen Aisha ta dafa kafaɗarta ta ce, "Anty, mai ke damun ki haka? Ba ki da lafiya ne? Me yake faruwa?" Aisha cike da tashin hankali ta riƙo hannun Rauda ta buɗe idanuwanta, ta sauke a fuskar Rauda ta ce, "Mai ke damunsa ne? Mai yake haddasa masa cuta irin haka ne? Wace ce ya ambata da mata? Shin yana da aure ne? Idan yana da aure bai yi min adalci ba, domin ni na fi kowa son sa. Ni nake son sa ba wata ba. Ya dace ya kula da ni, ya gane so yana iya halaka ni lallana." Ta ƙarashe tare da rushewa da kuka. Samir da yake kai kawo ya ja ya tsaya cak. Bai san lokacin da ya ɗora hannayensa biyu saman kansa ba, cike da tashin hankalin da yake hangowa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Wata rayuwar." Rauda ta haɗiye wani yawu mai zafi, ta riƙe hannun Aisha ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Anty. Duk abin da kwanciyar hankali bai ba da shi ba tashinsa ba zai bayar ba. Anty please ki nutsu mu je ofis ɗinki." Girgiza kanta Aisha take ta ce, "Ba zan iya tafiya ba tare da na ga halin da yake ciki ba. Ki tsaya su fito mu je mu ga jikinsa." Ajiyar zuciya ta ƙara saukewa domin ba ta ga ta inda za ta bi ta kwantarwa da yayar ta hankali ba. Wannan lamari sai dai du'a'i kawai. Samir da ya gama kallon su cike da tashin hankali, domin sai yanzu ya gane inda lamarin ya dosa. A hankali yake taka ƙafafuwansa har ya koma ofis ɗin Sudais, wanda likita ya gama duba sai ya zauna yana yi masa magana kamar haka. "Alhaji Sudais, ka kula da lafiyarka, ka kiyayi abubuwan da ka jefa ka a irin wannan hali. Domin.